Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za su rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniyarsu da Iran. Amurka ta kori gwamman bakin haure ya zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Uganda ta yi Allah wadai da dokar hana zirga-zirgar jiragen sama da wasu ƙasashen duniya suka saka musu. A gaba a yau ne ake sa ran za a rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniyar dakatar da rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun cimma yarjejeniya da Iran, ya kuma yi alƙawarin cewa za a buɗe mashigin ruwa na Hormuz da zarar sun rattaba hannu akan wannan yarjejeniyar da aka jima ana kwan gaba kwan baya a kai. Sai dai Trump ya ce yarjejeniyar ba za ta shafi Iran ta miƙa sinadaran uranium da ta inganta ba, wani muhimmin sharaɗin da ƙawancen Amurka da Isra'ila ta dage a kai. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ruwaito kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran na cewa babu batun rattaba hannu da za a yi a wannan rana ta Lahadi. Tun da farko dai Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif da ke shiga tsakani ya ce ana sa ran kammala yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙin a cikin sa'o'i 24 kamar yadda ya sanar a jiya Asabar. Amurka ta tasa ƙeyar bakin haure da ke tsuguna a ƙasarta ba bisa ƙa'ida ba ya zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ƙasar da ke fama da rikice-rikice baya ga talauci da ya yi mata katutu. Jirgin da ya taso daga Louisiana a daren Alhamis yana ɗauke da akalla mutane 24, ciki har da wata 'yar fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya 'yar asalin ƙasar Iran, in ji lauyanta, kuma tuni ya sauka a babban birnin ƙasar Bangui a ranar Juma'a. Babu cikakken bayani akan inda za a ajiye waɗannan mutane da kuma tsawon lokacin da za su shafe a ƙasar. Gwamnatin Trump dai ta rattaba hannu akan yarjejeniyar mai da bakin haure zuwa wasu ƙasashen Afirka da Latin Amurka domin kwashe mutanen da suka fito daga ƙasashen da ba za ta iya mayar da su ba. Amurka ta kulla wannan yarjejeniyar ne da ƙasashen Afirka sama da bakwai, ciki har da Ghana da ma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Mahukunta a Uganda sun yi tar da sabuwar dokar hana zirga-zirgar jiragen sama da wasu ƙasashen duniya suka sanya musu saboda cutar Ebola. Ƙasashen da suka hada da Amurka da Kanada da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na daga cikin ƙasashen da suka gabatar da dokar hana matafiya daga Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo game da Sudan ta Kudu shiga ƙasashensu. Tuni ma'aikatar lafiya ta Uganda ta soki matakin, ta kuma ce bai dace da hakikanin barazanar da ake fuskanta ba. Cutar Ebola ta baya-bayan nan ta ɓulla a ƙasar Uganda daga makwabciyarta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Jami'an kiwon lafiya sun yaba da matakin da Uganda ta ɗauka tun bayan ɓullar cutar a ƙasar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu daga cikin mutane 19 da aka tabbatar sun kamu da cutar tun a tsakiyar watan Mayu. Kuwa nashi ɓangaren, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yaba da dabarun Kampala a ziyarar da ya kai ƙasar. Hukumomin Afirka ta Kudu sun tabbatar da mutuwar mutane 12 yayin da wasu 15 suka samu raunuka sanadiyar harbe-harben bindiga a wasu yankunan birnin Johannesburg a wannan mako mai karewa. Tuni shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya ba da umarnin baza sojoji domin daƙile tashe-tashen hankulan da ke wakana a tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba masu aikata miyagun ayyuka a ƙasar tsawon lokaci. Ko a watan Disamban bara irin wannan rikicin ya hallaka mutane 20 a Johannesburg bayan barkewar fada tsakanin 'yan daba masu hamayya da juna waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Faɗace-faɗace a Afirka ta Kudu game da cin hanci da rashawa sun yi wa ƙasar katutu da suka tilasta wa shugaban ƙasa dakatar da ministan 'yan sanda da kwamishinan 'yan sandan ƙasar sakamakon zarginsu da hannu cikin wannan badakala. Bugu da ƙari, ƙasar ta fuskanci fushin ƙasashen Afirka sanadiyar zanga-zangar ƙin jinin baƙi baƙaƙen fata da 'yan Afirka ta Kudu ke ci gaba da nunawa a baya-bayan nan. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga sharhunan bayan labarai. A yi sauraro lafiya.
DW Sharhunan bayan labarai.
To madalla. A cikin shirin za ku ji cewa Amnesty International ta bujiro da shirin faɗakar da matasa hanyoyin kare kai da kai a Najeriya, maimakon jiran bin kadi da zarar wata matsala ta faru. Za ku ji rahoton yadda wasu ke zargin asibitocin Najeriya da gaza tantance masu ba da gudunmawar jini yadda ya kamata, albarkacin bikin tunawa da wannan rana. A Ghana kuwa, sakamakon asarar rayuka da ake fuskanta yayin jigila a yankuna masu gaɓar ruwa, mahukuntan ƙasar sun samar da sabbin matakan kariya. Su ku 'yan tawayen Huti na Yemen masu samun goyon bayan Iran sun sake kai harare kan Isra'ila tare da barazanar toshe tekun Bahar Maliya. Muna tafa da sharhunan da jaridun Jamus suka wallafa kan muhimman batutuwan da suka faru a nahiyar Afirka a wannan mako mai bankwana. Rahotonmu na musamman na kundin 'yan mata ya mayar da hankali kan ƙoƙarin ƙasar Ghana na samar da audugar mata ga ɗalibai don ba su damar neman ilimi cikin nutsuwa. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Ya al'ummar duniya, mu har haɗa kai dangi mu samu ci gaba. Jabela tana kira da mu bar rikici, ko ina ba za ya kai mu ba. Rikicin addinai yau har da kabilanci. Mu samu ci gaba. Shi ne sanadin da ya samu kai rashin yanci.
Za mu yaye labulan shirin da tarayyar Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin Adam ta duniya Amnesty International ta bijiro da wani sabon shirin faɗakar da matasa hanyoyin kare kai da kai, maimakon jiran bin kadi da zarar wata matsala ta faru. Bugu da ƙari, shirin zai taimaka matasan wajen ba da kariya ga masu neman agaji a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ga tsaraba da wakilinmu na Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana bayan halartar wannan taro.
Wannan dai wata dabara ce da ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ɗin da ke Najeriya ta bullo da ita, na mai da hankali akan matasa a ƙudurinta nan da shekara ta 2030. Matasan dai tana ilmantar da su ne domin su ja ragamar wannan aiki na kare haƙƙoƙin jama'a domin su. Fatima Zanna Mustapha da ke ƙungiyar Future Prowess a Maiduguri, jihar Borno, na cikin matasan da suka shiga wannan aiki.
Lokacin da na shiga Amnesty, akwai gibi a gurin inda mata suke samu ayyuka. In an zo guri a ce no, sai dan wannan ko dan wancan. But then Amnesty ya bamu guri da space inda za mu iya magana, kuma maganan mu ya zama an ji shi. Mun ga canji, mun ga tasirin abu. Ni da kaina ba haka nake da ba. Na ilimtu sosai da Amnesty. Matasa ya kamata su tashi, don in ba mu tashi ba, ba wanda zai mana.
Duk da yawaitar matsalolin take haƙƙoƙin jama'a tsakanin mata da yara ƙanana, musamman ma dai cin zarafin mata. Amma a yankin arewacin Najeriya ba kasafai suke iya fitowa su yi magana ba. Amina Ishak Ibrahim matashiya ce da ke aiki a jihar Bauchi, wacce aikin ta mai da hankali akan mata da matasa a cikin al'umma.
Gaskiya na amfana sosai, amma ba ni kaɗai ba na amfana ba, ya hadda al'umman da muke aiki su ma sun amfana. Su zan mu wayantar da matanmu don su san wai suna da rights ɗinsu. Ka san da a communities ɗinmu ba ma wani samun reports ɗin cin zarafin mata, amma yanzu matan zaka ga suna kira ma suna faɗa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa.
To ko mecece manufar da ƙungiyar kare haƙƙin jama'an ke son cimmawa da ta mai da hankali akan matasan, inda take horar da su yadda za su kare haƙƙoƙin jama'a ƙarƙashin wannan sabuwar dabara? Malam Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar a Najeriya.
Daga nan zuwa shekara ta 2030 muna so mu tabbatar da cewa matasa su ne kan gaba, su ne manyan gobe, sannan su ne za su riƙe ƙasashe da wurare a nan gaba. Don haka dole ne tabbatar da cewa sun samu kyakkyawar fahimta ta haƙƙin ɗan adam da kuma yadda za a kare haƙƙin ɗan adam da yadda za a tabbatar da cewa duk wanda ya zalunci wani an hukunta shi. Shi ne horon da muke basu. Muna fatan cewa idan su suka samu kyakkyawar fahimta ta haƙƙin bil'adama, to al'ummar mu za ta gyaru, domin za su tashi da tunanin haƙƙin mutum a duk abin da za su yi. Domin wasu daga cikinsu sun ma zama kamar gwaraza a inda suke.
Ƙoƙarin cusa matasa wajen hana afkuwar laifuffukan take haƙƙoƙin jama'a muhimmi ne a Najeriya, domin su ne fiye da kashi 60 cikin 100 na yawan al'ummar ƙasar. Kuma rigakafin hana afkuwa take haƙƙin jama'a ya fi tasiri sosai fiye da neman magani bayan afkuwar al'amarin da akan yi ta kame-kame da jan daga da gwamnati domin ta ɗauki mataki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna tarayyar Najeriya, inda duk ranar 14 ga wannan wata na Yunin kowace shekara ake gudanar da bikin tunawa da gudunmawar jini ta duniya, wadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ware. To sai dai a wasu sassan duniya, ciki har da Najeriya, akwai zargin yadda wasu asibitoci ke gaza tantance lafiyar mutane yadda ya kamata gabanin ɗaukar jinin nasu. Wakilinmu na Wucin Yakubu Aliyu Muhammad Waziri ya duba mana yadda lamarin yake, ga kuma rahotonsa.
Alkaluma daga hukumar kula da jini ta Najeriya NBSC sun nuna cewa akalla kashi 90 na masu ba da gudunmuwar jini a ƙasar ba don taimako suke yi ba, sai don a biya su. Kuma bayanan hukumar sun gwada cewa shi yasa ake samun matsalolin cutuka irin na hanta rukunin ba da ca, har ma da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV. Kuma cikin kaso 10 da suke iya ba da jinin a kyauta, sai a rana irin ta yau da ake tuna ranar ba da gudunmuwar jinin ake nemo su su bayar. Asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi shine tilon asibiti a shiyar arewa maso gabas da yake da wadatattun kayan aikin tantance lafiyar jini domin kare lafiyar wanda za a sanya wa jinin. Abubakar Hassan Leko mataimakin darakta ne na sashen ba da jini a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewan.
Ai asibitin nan ko da yaushe inda zaka kewaya ka bincika da yawanci kayayyakin aikin muna tafiya da zamani ne. Ina mai tabbatar ma a ƙasar nan gaba ɗaya asibitin nan tana ɗaya daga cikin, musamman ɓangaren ba da jini, tana ɗaya daga cikin santa da ake yin research, sannan ake kamar bincike kenan. Saboda a ko da yaushe akwai jami'ai da suke zuwa daga sama suke bincika irin ayyukan da muke, su tabbatar cewa muna aikin da ya dace kuma muna yin shi akan ka'ida. Ba a wata 2 ko 3 wanda ba su zo ba, sukan zo daga Abuja, sukan zo daga Kano, sukan zo daga Lagos su yi bincike su tabbatar shin abubuwan da ya dace da aka gindaya na ba da jini muna bin shi daidai mataki mataki.
A irin wannan rana da aka ware domin ba da gudunmuwar jini ta duniya, akwai ƙungiyoyi da suke tattaro jama'a, musamman waɗanda tun da daɗewa an san suna ba da jinin. Kuma domin kiyaye matsala, ƙungiyar ɗa tamkar zinare a jihar Bauchi ba ta yarda da kowane asibiti ba bayan na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, kamar yadda Mr. Bulus Emmanuel na ƙungiyar shaida mana.
Ai to ba mu taɓa yin amfani da wayansu da asibiti da suke zaman kansu ba dai. So da TH ne muke yin amfani da su saboda mun ba da gaskiya cewa kayan aikinsu yana da kyau, sannan kuma suna da ƙwararrun ma'aikata wanda za su iya gudanar da wannan aikin. Shi yasa su ne kaɗai muke amfani da su. Ba mu taɓa amfani da wayansu asibitai masu zaman kansu ba dai tukun.
Wani binciken haɗin gwiwa na asibitin koyarwa na jami'o'i a Najeriya ya nuna cewa ana samun ƙwayar cutar ƙanjamau kashi 2.8 a jinin masu ba da gudunmuwar jini ba kyauta ba, musamman asibitoci masu zaman kansu. Usman Musa wani matashi ne da muka taras a wajen ɗaukar jinin, wanda ya ce ya daɗe yana wannan aiki.
Idan mutum jini ya masa yawa, idan ya je aka rage, to kaga abin zai zama maka riba biyu, gashi ka samu lada ka ba da sadaka, kuma kai ma za ka samu lafiya a jikinka.
Kamar ka ɗauki tsawon wani lokaci, shekaru ma'ana ko watanni, kana wannan abu?
Eh to akalla gaskiya zan iya kai shekara 5 zuwa 6 da fara zuwa ba da gudunmawar jini.
Masana sun tabbatar da cewa matuƙar ana fatar kaucewa samar da jini mara lafiya, to sai asibitoci sun daina karɓar jinin daga masu sayarwa. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
A Ghana kuwa, ma'aikatar sufurin ƙasar ce tare da haɗin gwiwar hukumar kula da jigila a gaɓar ruwa ta samar da matakan kariya na musamman da nufin magance wata haɗura da ake fuskanta a yayin jigila a yankuna masu gaɓar ruwa sakamakon asarar rayuka da ake fuskanta a duk shekara. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da rahoto a kai.
A taron ƙaddamar da shirin mai taken "Idan babu rigar kariya babu tafiya", ministan sufuri Joseph Bukari Nikpe ya bayyana wannan.
To all of you, a big no.
Ya ce ya isa haka yawan rayukan da muke rasawa duk shekara a makasudin tsallake ruwa a iyakokin kogunanmu. Ina tuna shekaru 2 da suka gabata da muka rasa rayukan ɗalibai 17 da ke tsallakawa daga wannan gefe zuwa wancan don karatu. Har yanzu zan iya tuna ranar, sai kuma na ƙarshe da ya faru a garin Kete Krachi a lokacin da wasu iyalai ke tsallakewa don wasu ayyuka kuma suka nutse a kogin Volta.
And got drowned in the Volta Lake.
Alfa Musa Muhammad da Salamatu Hamza, waɗanda suka taɓa hawa jirgin ruwan musamman don tsallakewa zuwa wasu rassan arewacin ƙasar, sun yi mani nasu bayani akan yadda suka kaya a lokacin.
Rigan kariyan yana da kyau sosai saboda ruwa, Allah ya kiyaye, idan kwale-kwalen ya samu matsala cikin ruwan, idan mutum baka iya wanka ba ko baka tare da rigan kwale-kwalen ba, babu shakka mutum zaka iya rasa rayuwanka.
Gaskiya da muka kai bakin ruwan na gan jiragen na tsorata, ban so in shiga ba, amma da yake babu wani option sai Na shiga na zauna a tsakiya a tsorace, kuma babu life jacket. A lokacin da muka tafi kuma cikin zafi ne, ruwan na ƙasa. So jirgin nan bai yayi tafiya da sauri. Hakanan matuƙan jiragen suka yi ta tuƙawa har muka kai inda ruwan ke sama.
Sai dai akan tambayar ko shin wannan matakin zai iya kawo ƙarshen asarar rayuka na ruwa a duk shekara, Kaftin Dr. Kamaluddin Ali mai ritaya ya ce sabuwar ƙungiyar jami'an kariyar sun karɓi horo don tallafawa tabbatar da tsaro.
Working with partners and other colleagues.
Ya ce a aikin haɗin gwiwa da abokan haɗin kai da wasu masu ruwa da tsaki muka tabbatar da ɗaukan waɗannan jami'ai, muka ba su horo, kuma yau muka yaye ga ganin al'umma, kuma za su kasance kan gaba wajen taimakawa a wanzar da tsaro.
Frontline helping to enforce safety.
Kaftin Kamaluddin mai ritaya ya kuma bayyana hanyar tabbatar da ɗorewar shirin, yana mai cewa.
The other angle of safety is the
Abu na biyu ta ɓangaren kariya shine saka rigar kariyar, wanda wajibi ne. Don wannan kuma dai mun ƙaddamar da shiri na musamman wanda shi ma domin ɗorewarsa, tunda ba ma iya bayarwa a kyauta, mun ɗau matakai biyu. Na farko shine samarwa da mamallakan jiragen ruwa da kwale-kwale rigunan kariyar da rahusa. Na biyu shine tanadarwa da masu ababen hawa na ruwa, haka da shugabannin rassa da na ƙananan majalisu, rigunan kariyar na haya a sauƙaƙe ba zai wuce CD 2 ba.
For the individual, 2 cedis.
Shugaban ƙungiyar masunta da ke wakiltar ƙungiyoyi sama da 1,600 na al'ummomin rassan ƙasar da ke kewaye da ruwa, Jacob Kabore, ya yi alƙawarin tallafawa al'ummomin yankunan da shirin.
The people of the inland water communities.
Ya ce mu jama'ar rassan ƙasar da ke kewaye da ruwa mun ɗau alwashin tabbatar da tsaro a matsayin alhakin da ya ɗoru a kan kowannenmu. Za mu saka rigar kariya, za mu kiyaye dokokin kariya, za mu tallafa wa jami'an wanzar da kariya, haka za mu haɗa gwiwa don tabbatar da cewa kowace tafiya a kan ruwarmu ya wanzu lafiya.
Our waterways is safe journey.
Daga ƙarshe dai ministan sufurin ya bayyana cewa bisa umarnin shugaban ƙasar na buƙatar wannan na baya-bayan nan haɗarin ya zama na ƙarshen asarar rayuka makasudin kai komo ta kan ruwa don gudanar da harkokin yau da kullum. Bisa wannan ne ma'aikatar sufuri tare da haɗin gwiwar hukumar gudanar da sha'anonin kan ruwa da su suka ƙaddamar da wa'annan jami'ai su 200 a rukunin farko. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Yanzu kuma sai rikicin Gabas ta Tsakiya, inda bayan dakatarwa ta tsawon watanni 2, 'yan tawayen Huti na Yemen masu samun goyon bayan Iran sun sake kai harare kan Isra'ila, tare da barazanar toshe tekun Bahar Maliya domin ci gaba da nuna amanna ga duk wasu muradan siyasa na uwar gijiyarsu Iran, kamar yadda masana ke faɗi. Abdurrahman Hassan ya haɗa mana rahoto a kai.
A ranar Litinin kakakin rundunar sojojin su Yahaya Saree ya bayyana cewa sun harba rokoki zuwa Isra'ilan. Sannan ya sanar da cewa sun katange jiragen ruwan Isra'ila a tekun Baharum. Amma me yasa 'yan Houthis ke sake farfadawa a yanzu? Ga Abdulganiyu Al-Irani, masanin kimiyyar siyasa da ke zaune a Jordan yana aiki a cibiyar nazarin dabaru ta Yemen, Center for Strategy Study. Amsar ta fi karkata ne a yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon.
With the ongoing slaughter of Lebanese civilians and
Tare da ci gaba da yin kisan gilla a kan fararen hula da Isra'ila ke yi a Lebanon, ya zama wajibi 'yan Houthis su yi wani abu, kuma a ganina za su iya komai gwargwadon iya wasu don faranta wa abokanan hulɗar rai a cikin mawuyacin hali. Amma ba za su iya wani abu mai tsauri na rufe zirga-zirgar jiragen ruwa a cikin tekun Bahar Maliya, kamar da suka yi a baya, domin hakan zai kawo cikas ga dangantakar da ke tsakanin Yemen da Saudiya. Duk da asarar da suka samu a 'yan shekarun baya-bayan nan, Houthis na da rundunar soji babba a cewar ƙungiyar International Crisis Group ICG, wadda ta kammala wani bincike kwanan nan wadda ta ce 'yan tawaye.